To magana ta gaskiya, a ɓangaren Nuhu Abdullahi, kai ma ka san ba wai abu ya wanda za mu jinjina masa ba a daidai wannan lokacin da ta'addanci ya ta'azzara a wannan ƙasa. Mu za mu kalli wannan abin kamar toshiyar baki ne ko kuma a ɗauke wa mutane hankali daga waccan matsalar da take faruwa. Kuma mu mun san duk wanda aka ba wannan abin an baka ne dan ka zo ka yabi wannan gwamnati, ka nuna tana yin aikin da ya dace, kuma kai ma ka san ba aikin da ya dace take ba. TikTok gidanmu ne, kowa ya kai a Najeriya ko a wajen Najeriya ka zo da matsala ko ka bari wani ya kama matsalar ka TikTok, wallahi sai mun tattauna ta. Ka zo ka yi zagi kuma ka ce za ka nemi inda yake, za ka zo ka yi masa jakanta shi ko wani abu dai, abinda dai kake nufi dai barazana ce, za ka zo ka dake shi ko wani abu.
To masu sauraro, muna tare da Aminu Bil'adama, guda daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, a gefe guda kuma mai amfani da shafukan sada zumunta a Najeriya. Malam Aminu, barka da warhaka.
Barka dai.
To ga batutuwa musamman rigingimu da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ana jin ku kuna fitowa da irin waɗancan batutuwa na cikin gida maimakon a ji ku kuna sulhu tsakaninku. Shin me ma yake faruwa?
So babban abin da yake faruwa dai, salamu alaikum al'umma, ni ne naku Aminu Muhammad wanda kuka fi sani da Bil'adama, kamar yadda ya gaya mu. Babban abin da yake faruwa gaskiya baya wuce son zuciya. Menene son zuciya? Kaya abu wanda wasu suke ganin kuskure ne, sai aka fito aka maka magana. An fito an maka magana, maimakon ka ɗauki kuskuren ka ka gyara. Duba da yanayin yadda aka yi maka maganan nan, yawan aka ce mutum ya maka magana na nasiha ko kuma gyara kayanka, kar ka kalli wane ne ya maka. Duba kai abin da ya gaya shi zaka duba kai amfani da shi. Saboda babbar matsala, dan kai amfani da gaskiyar da aka gaya maka, za a maka kallon mai girman kai ne kai, saboda rashin ɗaukar gaskiya shine signing na farko da zai nuna mutum mai girman kai ne. To abin da yake faruwa baya wuce son zuciya.
Kamar daga wanne ɓangare kenan, tunda rigingimun sun kasu kashi-kashi, ga wanda ake ɓangaren Nuhu Abdullahi da kuma Ali Jita, sai kuma ɓangaren su Abale da suke musayar yawu da Aminu J Town, kamar wanne ɓangare kenan kake wannan bayani?
Mahallin shahid dai, abin da yake faruwa daga ɓangaren Aminu J Town ɗan TikTok ya fito yake masa nasiha da gaya masa ƙimarsa da yake gani a idon duniya da sauran al'umma. Ya ce, Abale, shin abin nan da ka yi baka tunanin ya taɓa ƙimarka da darajarka idan har za a dinga ganin ka a guri irin wannan da ake ɗaukan a wani abu wanda yake ƙasƙantacce ko ƙalilan ana baka a darajar da kake da shi a duniya? Kana ganin ka yi wa kanka adalci, ko kana tunanin yau mutum ko wani kamfani zai ɗauke ka ya baka wani kwantiragi ko da na miliyan 20 ne misali, zai ganka a wannan gurin ya baka? So nasihohin da ya masa dai abu ne related da wannan, amma ba wai iya haka ya faɗa ba. Ya masa kuma maganganu ne cikin nuna soyayya da damuwa da shi abin da ya akancin kansa. Ka san zaka iya yin abu wani ya zo ya damu ma fiye da kai, yana ganin kimar ka ta wuce nan. So kuma fitar wannan bidiyon ke da wuya, sai muka hango shi, shi ma ya zo ya yi martani inda ya ɗauko zancensa tiryan tiryan, kuma ya yi magana shi ma Abalan wadda za a fahimce shi. Kawai a guri ɗaya zuwa biyu ya yi mistake, ya yi zagi. Me na zagi tunda kai ba zagin ka akai ba? So wannan abin shine mafarin abin da ya fara kawo cece kuce a media. Ana ganin ya za a yi ka zo misali da hankalinka, ta iya yiwa ma ka girma wanda ya zo maka wannan nasiha, kuma bai biyo ta sigar zagi ko cin mutunci ko wani abu ba. A kai ne dai kawai saboda son zuciya ka juya abin ka mai da shi wani ɓangare, wanda wannan shine fara kawo cece kuce a media. Ka zo ka yi zagi kuma ka ce za ka nemi inda yake, za ka zo ka yi masa jakanta shi ko wani abu dai, abinda dai kake nufi dai barazana ce, za ka zo ka dake shi ko wani abu. To mu kuma a matsayin mu na da muke tare, jarumi ne na masana'antar mu ta TikTok, mu 'yan TikTok ne, 'yan cikin gidan TikTok. TikTok gidanmu ne, kowa ya kai a Najeriya ko a wajen Najeriya ka zo da matsala ko ka bari wani ya kama matsala ka TikTok, wallahi sai mun tattauna ta, ko ta ma daɗi ko kar ta maka daɗi.
Yanzu kenan Aminu Bil'adama ya bar Kannywood ya koma ɓangaren TikTok.
Ni ɗan ko ina ne, ni in ka kalle ni kuli kuli ne, ni ɗan ko ina ne, ni ɗan Kannywood ne, ni ɗan TikTok ne. So duk inda aka yi wani matsala ta faru ko wani cece kuce ya faru, babu inda bana nan, kuma bana ɗaukan side. Duk wanda ya zo da daidai za mu yi masa martani na daidai, wanda ya zo da ba daidai ba za mu yi masa martani na ba daidai ba, ko a TikTok kake ko a Kannywood kake, domin mu 'yan ko ina ne.
Wai to Aminu, da haka tunda ana ganin waɗannan rigingimu naku rigingimu ne na cikin gida, Kamar yanda ka ce, me yasa idan irin haka ta faru a tsakaninku ba kwa iya tuntuɓar junanku wajen samun daidaito, sai kun fito da abin media?
Yau idan aka samu matsala wadda aka secretly abu ya faru, misali wani abu ya faru da kai a secret, ba a media muka gan shi ba, za mu iya tsayawa da ƙarfinmu da jikinmu da shawarwarinmu mu yi abin da ya dace. Amma in dai matsala fa ta riga ta hau wannan manhaji na TikTok, aka yi shi in public, to mu ma haka za mu fito in public. In na jinjina ne mu jinjina, in ba na jinjina ba ne ba, na nasiha ne mu yi nasiha, idan na martani ne mu martani, idan na raddi ne mu raddi. Wannan shine tsarin mu kawai.
Idan muka dawo ɓangaren Nuhu Abdullahi, gashi ya yi abu ga masana'antar taku inda ya fito ya ba da tallafi musamman ga waɗanda suke da buƙata. Maimakon a ji kun fito kuna yaba masa, kuma sai aka ji ku da wasu batutuwa na daban wanda a iya cewa kamar akwai hassada a ciki.
So magana ta gaskiya, a ɓangaren Nuhu Abdullahi, kai ma ka san ba wai abu ya wanda za mu jinjina masa ba a daidai wannan lokacin da ta'addanci ya ta'azzara a wannan ƙasa. Kowa ya san abubuwan da suke faruwa tun da watan Ramadana ya tsaya. Ake ƙara zubar da jini, ake ƙara duk wani abu na ta'addanci. Babu wani abu da bai ƙara ta'azzara ba, musamman a cikin wannan watan na azumi. So a madadin mu ga an ce misali an ɗebi wasu kuɗi, kuɗin da misali aka raba wannan shinkafar, an ɗebi wannan kuɗin an ƙara wa sojoji ƙarfi ko makamai, an tinkari wannan ta'addanci da yake ta'azzara. Kawai sai muka ga an zo ana raba a wani abinci ƙalilan da wani kuɗi ƙalilan, wanda mu za mu kalli wannan abin kamar toshiyar baki ne ko kuma a ɗauke wa mutane hankali daga waccan matsalar da take faruwa. Kuma mu mun san duk wanda aka ba wannan abin, an baka ne dan ka zo ka yabi wannan gwamnati, ka nuna tana yin aikin da ya dace, kuma kai ma ka san ba aikin da ya dace take ba. Wannan dalilin ne yasa muka zo muka fara sukar lamarin, kuma ba za mu daina sukar lamarin ba a yau, gobe ma ba za mu daina suka ba har sai gwamnati ta canja ta gyara. Idan kuma ba ta gyara ba, za mu san duk yadda za mu, ba shinkafa ba, idan gonaki za ta fara rabawa, wallahi sai mun tuntsarar da ita ko a ina kake.
Baka ganin halin da talakawa suke ciki na buƙata, musamman a lokacin watan azumi, kuma abu ne daman kamar al'ada ga 'yan siyasa sukan raba irin waɗannan kayayyaki?
So abin da yake faruwa shi fa, yau abinci ko da an baka misali, ana buƙatar ka samu kwanciyar hankali a daidai lokacin da zaka ci abinci. So mu a yanzu ba mu da nutsuwar da ma wai muna yara zan zo gida misali ina jin yunwa, amma idan na san na yi wani laifi, ƙarar babur ɗin babanmu kawai zan ji, na san zan da ku, wallahi ji za ka yi kako. Duk wanda yake da hankali ya san wannan. Matuƙar ba yunwa ba, ko me kake ji, matuƙar kana da fargaba a ranka ko kana tsoron wani abu zai iya faruwa da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, yunwar ma ji za ka yi ta gudu. Yunwa ba matsalan mu bace a yanzu. Ƙasar kowa ya ɗimauce, kawai muna neman agajin gwamnati ne da ta kawo mana tsaro. Mu kanmu a firgita muke saboda ba mu san me zai faru da mu ba. Waɗanda kuma abin yake faruwa da su, muna cikin taraddadi na tausaya musu a matsayinsu na 'yan uwanmu musulmai ko kiristoci. Musgunawar da ake wa al'umma a jeji da rashin tsaron da yake ƙara ta'azzara, shi muke buƙata a kawo mana ɗauki, ba raba mana shinkafa da 10,000 10,000, 5,000 5,000 ba.
Amma Aminu, baka gani wasu daga cikinku ne suke fitowa suke yaba ayyukan shugaban ƙasa, musamman na ƙoƙarin samar da tsaron da kuma masu bashi shawara, wanda a kwana-kwanan nan mun ga wani bidiyo yana yawo daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin da 'yan TikTok, yanda bayyana wa mai ba shugaban ƙasa shawara suke jinjina masa dangane da irin ayyukan da yake?
Kamar yadda na gaya maka, duk wanda ka ga ya fito yana yabon gwamnatin nan, to ka tabbatar cewa an cika masa aljihunsa ne da kuɗi, an kuma cika masa cikinsa da shinkafa. In ba haka ba, babu wani wanda yake rayuwa a cikin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, da bai san abin da yake faruwa ba. Kuma kamar yadda na gaya maka, duk wani abu da zaka ga an ɗauka an baka, in dai ba ƙarfafa wa jami'an tsaro gwiwa za ta yi akan kawar da ta'addancin da yake faruwa a Najeriya ba, muna kallon wannan a ɗauke wa mutane hankali daga abin da yake.
To menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine duk wanda yake arewacin Najeriya ya zage dantse, ya karkaɗa ƙuri'arsa, ya tabbatar zai yi zaɓe, domin za a yi siyasa irin wadda ba a taɓa yi ba a Najeriya. A arewacin Najeriya za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu kifar da wannan gwamnati, mu zaɓi gwamnatin da za ta mana adalci.